الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 25 ga watan Jun, shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilatu Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka gabatar da bayani a karatun da ya gabata cewa wannan littafi littafi ne na alkhairi da Allah maɗaukin sarki ya mana baiwan fara karatun shi a cikin wannan wata na Ramadan, domin mu tabbatar da mun ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u irin na magabata domin mu tsira a duniyanmu da lahiranmu. A karatun da ya gabata, Nawas ɗan Sam'an ya ce ya tambayi Annabi an albirri wal ithm, menene albirru ko menene al ithmu? Sai Annabi ya ce albirru husnul khuluq. Albir shine aikin da'a, za mu zo mu ji laysal birra kaza kaza. Annabi ya ce kyawawan ɗabi'u. Menene zunubi kuma? Annabi ya ce ma haka fi sadarika, shine abin da ke damun ka a rai, wa karhita an yattali alaihin nas, kuma kullum kana nuku-nuku da shi, baka son kowa ya gani. Eh, wannan shine zunubi. Akwai wacce a nan tana aikata sabo da za ta so wata ta ga saɓon take? Duk abin da kike ta nuku-nuku da shi, wannan shine me? Shine al'isim. An gane wannan da kyau? To ki duba ki gani, in dai kina da kyakkyawar ɗabi'a, to ko in sha Allahu ta'ala za ki dace da aljannan da za mu karanta a cikin wannan aya, aya ta 177 cikin Suratul Bakara, wanda Allah madaukin sarki ya bayanin menene albirru, kuma za mu ji sharhin albirru a cikin wannan ayar. Za mu tashi gaban da Mala ya ce husnul khuluq awsa'u wa ashmalu mimma nazunnu. Kun ga kyawawan ɗabi'u da muke magana a kai ko? To sun fi faɗi sama da zatonmu, sun game abubuwa da dama waɗanda ba ma zatonsa a matsayin cewa kyawawan ɗabi'u ne. Akwai ababen da muke gani ba ma tsammaninsa a matsayin husnul khuluq, ashe husnul khuluq ne. Malai ce wa ta'ammalo ma'i qawlallahi jalla wa'ala fi suratul Baqara. Ku zo mu tsaya mu lura da kyau, mu fahimci faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Baqara da yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Laysal bir, ba shine albirru, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Kawai a ce kuna sallah, ki kalli gabas ne ko yamma ne, inda dai alƙibla take, ki juya ki ce wai kawai wai nan ne kaɗai ibadan Allah. A'a, walakin albirra man amana billah. Albirru, Allah da kanshi ya ce shine imani da Allah. Kenan ki tsare imaninki da Allah, ki kiyaye duk abin da zai ɓata imaninki, yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a. Ai zuwan ku makaranta kullum nan da kuke yi, ana ƙoƙarin haskaka muku imaninku da kuma tara duk abin da zai kawo mai imanin tarnaki da illa. To wannan menene? Albirru ne, kyakkyawan ɗabi'a ne. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ce wal yawmil akhiri, da imani da ranar kiyama, wal mala'ikati, da kuma yadda da mala'ikun Allah, wal kitab, da imani da Alkur'ani da sauran littafan Allah, wan nabiyina, da kuma yadda da dukkanin annabawa, Waɗannan gaba ɗaya suna daga cikin ayyuka kyawawan ɗabi'u. Duk mutumin da bai da kyakkyawan ɗabi'a zai wahala ya tsare irin wannan imanin. Kun gano wannan da kyau ko? Wa atal mala ala hubbihi. To kun ji, yana daga cikin alaman da za a fahimci cewa wane yana da kyakkyawan ɗabi'a shine yana son kuɗin shi, hidiman gaban shi, ya ɗauka ya ba da fi sabilillahi. Alama ne babba daga cikin manya-manyan alamun da ke nuna cewa mutum yana da kyakkyawar ɗabi'a. Amma a lokacin da kike nuku-nuku, kike ganin ke dan menene za ki ɗauki dukiyanki ki ba da saboda Allah, to wannan yana nuna cewa kina da muguwar ɗabi'a da kika kulle a cikin ranki. Domin kenan sabon manzo Allah ba su da wayo ne irin naki, ba son dukiya ne irin naki, da ya sa lokacin da annabi ya umarce su da su ba da dukiya a fagage da za a gina addini, a taimaka ma al'umma marasa ƙarfi, su suka ɗauki dukiyan suna so suka bayar. Yar uwa, ke makan ki faɗa, dukiya da ake cewa ki ba da a ma addinin Allah hidima, ana yi maki asusu ne da za ki ɗiba a ranar lahira. Kin ji ɗaya. Na biyu kuma, faɗa da zuciyanki da za ki ɗauka ki bayar ɗin baki damu ba, wannan yana nuna cewa kina da albirru kenan, kina da husnul khuluq. Zawal qurba, in ke kina da hali to ki taimaka ma danginki na kusa. Akwai wanda tana da arziki a nan ba za ta iya ɗauka ta taimaka ma danginta ba, ƙanninta da yayyinta, ƙannun uwa da yayyin uwa, ƙannun uba da yayyin uba, duk ba za ta iya taimaka masu ba. To in kin ga kina da kuɗi danginki na wahala ko, to ba ki da ɗabi'a ne mai kyau. Amma alaman kyawawan ɗabi'u ga mutum shine kar ya bar dangin shi cikin wahala kuma yana da wadata. Ana fahimta? Wal yatama, da kuma taimakawa marayu. Nan za a zo a ta wa'azi cewa ranar marayu ko makon marayu, a taimaka ma marayu, a yi kaza, mutane suke. To taimaka ma marayu, a yi masa kayan sallah, a ba su abin da za su ci, a yi masa kaza, a yi masa kaza, alama ne daga cikin alamun kyawawan ɗabi'u. Wal masakina, da kuma taimaka ma miskinai, talakawan gari. Talakawan gari suna da buƙatan a taimake su. Ke kuma mai yiwuwa kina da yadda za ki taimaka ma talakawan nan, ina baki shawara ki marmaza ki. Sai ce wabni sabil, da matafiyi. Matafiya da dama sukan shiga halin katsewan guzurinsu, amma abin da kai ci mutane suna da yadda za su taimaka wa matafiyan ne sai su ki. Yana daga cikin taimakon matafiyi gyaran hanya. Hanyar ta lalace a je a gyara. Domin ba gyara hanyar ba, motan za ta iya fasa taya a wajen ya kwana wajen, kuma bai da guzarin da zai ci abinci a wajen. Yana daga cikin taimaka ma matafiyi a tabbatar da tsaro a hanya. A wannan zamanin yana daga cikin taimakawa matafiya fa da aka yi cire wannan checkpoint ɗin da shugaban ƙasa ya ce a cire. Mutum sai kama hanya. Da ne zan je Kaduna, na daɗe a hanyar Kaduna shine yi minti 40. Amma yanzu zan je Kaduna ina ware awa 2 ne, dan ban san checkpoint na ɗaya ko na biyu ko na uku minti nawa zan yi a wajen ba. Kun gano wannan? Amma yanzu da aka ce an yaye waɗannan abubuwan, to ina sa ran zan auna an ga minti nawa zan yi zuwa Kaduna. Kuma ba fa abin da ake a wajen checkpoint ɗin nan, ba abin da ake yi. Kawai za su sara mutane su sai wuce daidai. Wata mota sun zo sun ganta mai tammani ne, ce je ki tsaya can. Kai kuma ka je ka bayar. In yamma ta yi su tafi suna bin masu shaguna suna ba da canji kamar wasu almajirai. Ku daina ganin laifinsu, wallahi a ƙasan ne aka cutar da su. Inda an yi ma jami'an tsaron mu abin da ya kamata a yi masu, saje suna maula ta si da maula ta balarabe, wallahi ba za su yi ba. Amma an bas cikin wahala, cikin kunci. Ku je ga gidajensu da yadda suke rayuwa da iyalansu. Amma ku je ga yadda 'yan siyasa suke da murmusan dukiyar mutane. Wannan ba daidai ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A taimaka masu, gwamnati ta yalwata masu albashi, a masu gidaje masu kyau. Su kuma su ji tsoron Allah. Su ma talakawan ne, iyayensu talakawa ne, 'yan uwansu talakawa ne, su daina tozarta mutane akan hanya. Ga jami'in tsaro ya riƙe bindiga yana ce sai in harbe ka. Akan me? Me kai mashi? In harbin yake son yayi, Ai ya rubuta ma hukuma ya ce a kai shi Sambisa mana, ya tayi har ya gaji. Kun gano wannan da kyau ko? Ya harbi talaka bai da makami kan mi? Ko kuma talakawa ku daina shige masu. Kun gano wannan? Mutum da makami a hannun shi, kila ya yi ni da yunwa, ba kawo mai abinci ba, an mai kaza, an mai kaza, kai kuma ka zo ka rufe shi da bakan magana, kuma ga shaɗan na yawo a bayan ƙasa, kila bai niyyar harbin ka ba, sai hannun shaɗan ta matsa kunaman. Wallahi shaɗan na wannan iskancin, kawai sai ki ji daram, sai kuma ya shiga cikin nadama, al'umma su shiga cikin nadama, su kuma direbobin tanka su rufe hanya. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi duk wannan abin zai iya yiwuwa. Shi yasa in ya ce ki ce to, in ya ce bari ki ce to, a dai wuce lafiya. Mun gano wannan? Amma fa ina gaya muku, lokacin tauye haƙƙin talaka da izinin Allah ya wuce a ƙasar nan. Allah ya wuce, ya wuce. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa wabna sabil wasa'ilin, da wanda suka zo roƙo, har wanda ya zo roƙo bai da shi a taimaka mashi. Kyakkyawan ɗabi'a ke sa ki ya ɗauka abin da kika mallaka ki ba su. Wa fir riqab, da kuma haɗa kuɗi domin a sai bayi a 'yanta su, ko haɗa kuɗi a je gidan yara 'yanta mutane. Yanzu ba ga abin mamaki ba, ƙungiyar Kiristoci ne fa masu tallafawa, na ji suna faɗi a gidan rediyo, sun je gidan yari sun biya musulmi uku kuɗin taron da ake bin su, an sake su. Ƙungiyar Kiristoci daga coci. Sannan sun kai abinci gidan yari a raba ma musulmi na buɗe baki. Dan Allah mu a ina muke? Mu banda ƙoƙarin neman sa'an junanmu da cin mutuncin junanmu, ba abin da muka sa gaba. Yanzu wancan aikin ga Kiristoci can sun tafi gidan yari suna yi, to Allah kaɗai ya san irin taimakon da su kuma suka yi ma mutanensu. Mu kuma gashi mun ƙima namu. Mu je mu ta yi. Wa qama sala, tsaye da sallah, in mutum bai da kyakkyawan ɗabi'a wala bai iyawa. Za mu sharhin wannan. Wa atar zaka, in mutum bai da imani da kyakkyawan ɗabi'a bai iya ba da zakka. Wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, sannan da cika alkawari da mutum yayi, alama ne cewa mai wannan ɗabi'a yana da kyakkyawan ɗabi'a. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra, sannan mutum mai haƙuri a lokacin tsanani da ƙunci. Wa hinal ba'asi, da sanda ake cikin yaƙi, da yanda ake cikin matsala, ki yi haƙuri ki daure saboda neman yardan Allah, alama ne daga cikin alamun kyawun ɗabi'u. Ula'ika alladhina sadaqu, Allah ce kun ga masu irin wannan, to su ne waɗanda suka yi gaskiya, su gazgata Allah, kuma za su tashi da cikin masu gaskiya. Wa ula'ika humul muttaqun, Allah madaukin sarki ce waɗannan su ne kaɗai waɗanda suke da takawa, suke da tsoron Allah. Allah ka sa muna cikinsu. Sakamakon ƙurewar lokaci a nan za mu saurara, sai Allah ya kai mu karatu a gobe, za mu tashi mu ji jawaban da malam zai mana a nan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.